رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan rana mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlul Madina, wanda a cikinsa muke gabatar da karatu a cikin littafin Askari. Inda ba a manta ba, muna cikin babe mai bayani akan hajji. Yau za mu tashi akan bayani ta inda mai Alhaji zai fara ayyukan da zai fara idan ya yi harama. Yau dai in ba manta ba, muna 3 ga watan Jumada Sani na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan 12 na shekara ta 2023. Wani wuri ne? A mun yi wannan. Mun yi wannan. Mun yi wannan. Muridul ihram za mu tashi. Fa muridul ihram gashi nan wurin nan. Mala ya ce fa muridul ihram idza ata al miqat in kana ma'ahu hadai qalladahu wa ash'ara. Mala ya ce duk mutumin da ya niyyar harami, wanda ya niyyar harami, ihrami, wato idan ya kai wajen miƙatinsa, wato ana nufin miƙatil makani inda ake ɗauka harami, kama a ce mutumin Najeriya ne ya kai Zulhulaifa a Madina. To iza atal miqati, idan ya zo wurin miƙati, in kana ma'ahu hadi, idan yana da hadiya tare da shi, qalladahu, sai ya rataya mishi wata alamar hadaya, muka ce ko igiya ko roba ko wani abu. Wannan ma mun yi shi a darasin da ya gabata. Wa ash'ara, ko kuma ya cire gashi, ya ɗebe gashi ta yadda ake wa mutum irin wannan abun kamar wuta ko yanka, a ɗan ɗebe gashi ga jikin dabba ɗin, ko raƙumi ko saniya ko akuya, sai a yi mai alamar da za a gane cewa wannan dabba ta hadaya ce, ko ya rataya mishi wani abu ko a cire gashi. Kun tuna mun yi shi ko? Waqtasal, to bayan yayi takalidi sai ya je wanka, wa sallah raka'atayn, sannan yayi sallah raka'a biyu, wanda muka gaya muku wannan abun duk yanzu mamnu ne, ba wani Alhaji da zai je da dabba ko ya sai dabba ya shiga Makka da ita. Kowa sai ya je Amina, inda muka yi muku bayanin cewa ana sayarwa a wurin, ko ka saya ka yanka, ko ka saya ticket, ko sai gwamnati ta yanka maka. Akwai ƙungiyoyi na mutane da na gwamnati waɗanda ake ba kuɗi kawai, za ka je ka ce nawa dabba kaza, sai su gaya maka, sai ka ba da kuɗin, sai su baka ticket. In ka je su za su yi ma komai, su yanka, su yi sarƙa da shi. A muka gaya muku saboda yanka, ko da mutum ya yanka ba mai ci, za a ɗauka ƙarshe ya wari, kuma gwamnati ta kawo bulldozers sai a rufe. Kun tuna mun yi wannan ko? Yawwa, sai a rurrufe shi. To gara ka ba gwamnati. Har muka nuna muka akwai yan 419 cikin alhazai, musamman waɗanda ke guide guide na alhazai, sai a ce a tattara kuɗin alhazai a je a sau hadaya a yanka musu. Wani kawai sai ya awon gaba da kuɗin ko ya awon gaba da wani sashen kuɗi. An sha wannan, a ba mutum kuɗin hadaya kawai sai ya haye abinsa ko ya haye sashi, ya sai kaɗan sai ya ce ya yanka, alhali bai yi ba. Mun gane wannan bayani duka mun yi shi. To sai mutum ya yi sallah, bayan ya yi wanka sai ya yi sallah raka'a ta yi nafila istihbaban, ya yi raka'a biyu nafila ne, wannan mustahabbi ne. Wa yatajarradu an muhit fi izarin warida. Yatajarrad, Alhaji mai niyyar haji zai cire suturarsa, shine yatajarrad, ya cire tufafinsa na gida irin wannan duka ka cire, sai ka sami ihrami, farin zane da farin zane, ka ɗaura wannan ka yafa wannan, zane biyu ne kawai a ɗaura a yafa, shi kenan ka shiga ihrami, sai ka yi labbaik Allahumma labbaik, sai a yi ta tafiya zuwa Makka. Summa yanwi fi izarin wa rida, mutum ya koma cikin izar da rida, Ya shiga zanin ɗaurawa, shine izari, rida shine mayafi. Ya sa, ne ake kiran shi, harami, wannan zannuwan farfaru guda biyu, ya ɗaura ɗaya, ya yafa ɗaya, wani alayin, sannan ya saka takalmi guda biyu, su ma ya saka su. Summa yanwi ma yurid aqdahu, sannan yayi niyya abin da yake son kullasa na hajji, ko hajjin ifradi, ko hajjin qiran, ko hajjin tamattu, sai ya niyya wannan. Mulabbiyan, yana labbaik Allahumma labbaik, wa mutawajjihan, yana mai huskantar alƙibla ko yana mai huskantar Makka. Haka ake yi. Mun gane ko? So ko cikin risala haka wannan bayani ya zo. Sun mai tajarrad anil muhit, ya cire suturarsa, sai ya sa yalbas izaran wa rida'an wani alain. Haka aka faɗa a cikin risala. To haka ake yi. Wa lafzuha, to yadda ake yin talbiya ita kuma shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka ake yin labbaik, haka ake yin talbiya. Mun gane? Haka ake yin talbiya ta hajji. Kuma an kaji automatically zaka ji mutane suna yi labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka zaka ji ko ina ana yi. Kowa yayi harrama da hajji, labbaika labbaika kawai yake yi. To wannan ita ce talbiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, kamar yadda aka ruwaito ga Abdullah Ibn Umar, kuma Imam al-Bukhari haka ya fitar da ita. Yace inna talbiyata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mun gane? Ita ce talbiya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan ita ce aka ruwaito ga Aisha lokacin da ta ce inni a'lamakum kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yulabbi, ni na bi ku sanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana talbiya, ina cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Haka ita ma ta faɗa. Yu'awiduha fi kulli su'udin wa hubutin. Mala ya ce mutum zai maimaita wannan labbaik Allahumma labbaika fi kulli su'ud, a kowane hawa da aka yi, wa hubut, da kowane sauka da aka yi. Tunda Madina zuwa Makka hanya ce mai duwatsu. Mun gane? A yi sama a yi ƙasa, a yi ƙasa a yi sama, haka take tafiya. Wato wannan kamin ni'ima ta zo, Allah ya buɗe ni'ima ta mai a Makka, yanzu an yi hanya. Mun gane? Sun bi hanyoyi madaidaita, sun yi hanya, sai can ba a rasa ba ake yin sama a yi ƙasa. To in kana cikin mota zuz za ka yi ta labbaik Allahumma labbaik. Ko kuma yanzu da aka ƙara ci gaba, yanzu an yi jirgin ƙasa daga Makka zuwa Madina, shi ma ka yi ta labbaika a ciki, ka yi ta labbaika. In a mota kake labbaika, in a jirgin ƙasa kake labbaika, labbaika Allahumma labbaika, ko ina ka yi ta yi. Mun gane ko? Domin da hanyoyin dan duka an canza su. Da daga Makka zuwa Madina kusan sati ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi kamin ya kai Madina. Yanzu duk an bi hanyoyi inda suke da sauƙi, an yayyanke, an gyara, an yi hanyoyi masu sauƙi da mota ko da jirgin ƙasa, duk an yanka. Mun gane? An yi hanyoyi. To ba a ƙasa ake tafiya ba, a kan dabba ake tafiya ba. Mun gane? An samu ci gaba. Domin shi malam yana magana wannan tun shekara 700. Shi wannan mai littafi tun shekara 700 a baya yake wannan magana ɗin. To an samu canji, hatta iza fatana alaihim abwaba kulli shay. Allah ya buɗe ni'ima, an buɗe komi yayi sauƙi yanzu. Mun gane? Ta amma labbaika ɗin tana nan ko a cikin jirgin sama kake. Domin akwai wanda ba su bi mota, ba su bi jirgin ƙasa, kuma jirgin sama suke bi. Sai a kai su Jidda, sai su yi Makka. To labbaika ɗin tana nan. Mun gane? Wa talaqqin rifaq, haka in ayari ya haɗu da ayari, ayi ta labbaika Allahumma labbaika. To wannan duka an wuce wannan yanzu, kowane a cikin mota yake. Mun gane? Sai dai kila gidanmu in an haɗu, to ayi ta labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaik. Wa talaqqi irrifaq, in an haɗu da ayari, abokan tafiya. Wa dubur salawat, haka ma a bayan salloli haka za a yi ta yi.
A bayan salloli a yi ta labbaik Allahumma labbaik. Wa yalzamu dama bi tarkiha jumlatan. Sannan idan mutum ya bar labbaik Allahumma labbaik, ya bar talbiya, me hukuncin sa? Idan mutum ya bata jimla, to ya wajaba gare shi ya yanka jini, ya zubar da jini, wato ya samu akuya ya yanka, ya fidiya, ya yi fansa akan laifin da ya yi na barin talbiya, domin ya zama makwafin ko kuma punishment akan laifin da ya yi. Mun gane? Shine hukuncinsa, zai yanka ne, zai yi fidiya akan ya bar talbiya. Mun gane ko? Summa in kana alwaqtu wasi'an ata Makkata li tawafil qudum. Malam ya ce idan lokaci ya kasance wasi, lokacin yana da yalwa, to ata Makkata li tawafil qudum, ya zo Makka domin ya yi tawaful qudum. Wato kila ya zo tun da wuri, tun da ashhurul Hajj, kamar yadda Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, suna kama daga yaushe muka ce? Tun daga Zulqa'ada su ne ko Shawwal, tun daga Shawwal. Mun gane? To in ka je da wuri kila a Shawwal, sai ka je ka yi tawaful qudum. In ma ka je a Zulqa'ada, sai ka je ka yi tawaful qudum. In ma ka je a Zulhajj, inda wuri wuri ne ka je, tunda sai 8 ga wata za a fita zuwa Mina, kaga sai ka je ka yi tawaful ifada. Mun gane? Su sakan haka mala ya ce in kana lokto wasiyan ata Makka li tawafil qudum, sai mutum ya je Makka domin ya yi tawaful qudum. Fa yadkhulaha min as-saniyati al-ulya, sai ya shiga bab isaniyatil ulya, ta nan zai shiga Babul Ma'alla, ko kuma ana kiransa Babu Salam a yanzu, sai ya shiga ta Babu Salam. To amma wannan duk an yi canje-canje yanzu, amma Babu Salamu yana nan. In ya samu dama sai ya shiga, wannan mustahabi. Amma yanzu babu ba abuwabu da za a gani wannan babu Maliki Abdulaziz, ba Maliki fulan, ba Maliki fulan, su ne muluk Ali Sa'ud, su suka cika wannan abuwabu ɗin. Kowane bab Malik Fahad, Malik Abdullah, Malik Abdulaziz, muluk, asma'ul muluk hiya mulsaqa yanzu ala jidranil Ka'aba. To duk inda ka shiga wannan dai mustahabbi ne yayi. Mun gane ko? Hatta ya ati al masjida, har ya shigo al masjid, masallaci, shine Masjid al Haram, shine masallacin Ka'aba. Fa yadkhulaha min bab Bani Shayba, sai ya shiga wannan shi masallaci mai alfarma daga bab Bani Shaiba, shine Babu Salam. Babu Salam dai wanda muke ambata shine wannan, sai ya shiga ta wannan hanya. Fa iza ra'al baita qata talbiya, idan mutum ya hangi ɗakin Allah kawai sai ya kace talbiya, sai ya kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ya yi kabbara har sau uku kamin ya shiga wannan ɗaki mai alfarma ko wannan masallaci mai alfarma. Bayan ya yi kabbara sau uku, to sai addu'o'i. Daga cikin addu'o'in da yake yi, zai ce: Allahumma zid hazal baita tashrifan wa ta'ziman wa mahabatan wa takrima, wa zid man sharrafahu wa azzamahu mimman hajjahu aw itamarahu tashrifan wa ta'ziman wa mahabatan wa takrima. Haka zai faɗi, kuma haka ake faɗi har yanzu, musamman in mutum yana da guide wanda ya iya, kamar Larabawa masu guiding alhazai, zaka ji suna wannan addu'o'i ɗin. Kuma in ka samu wannan Kitabul Manasik, Manasik Alhajj, duk waɗannan addu'o'i za ka gan su da yawa yawan gaske a cikin wannan littafi ɗin. Mun gane ma'anar shiga ce: ya Allah, zid hazal bait, ya Allah ka ƙara ma wannan bait tashrifan, ka ƙara mishi ɗagawa da ɗaukaka. Mun gane? Allah ka sharrafa shi kamar yadda shi sharifi. Mun gane sharifi ko? Wato sharifi mai daraja, mai ɗaukaka. Saboda haka wanda suke da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ake ce musu shurafa. Guda kuma ana ce mai sharif. In mace ce ana ce mata sharifiya. Wanda suke da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar Banu Hashim da sauran wannan ƙabiloli ɗin. Ce ya Allah ka ƙara ma wannan ɗaki tashrifan, sharafa, ɗagawa, Wa ta'aziman, ka azzama shi ya Allah, ka mai da shi azim, mai girma ya Allah. Mahabba, ka sa mai kwarjini, kowa yana ganin kwarjininsa, yana ganin girmansa ya Allah, ka darajanta sa. Wa takriman, Allah ka ƙara karrama wannan ɗaki ɗin. Wa zid man sharrafahu wa azzamahu, ya Allah ka ƙara ma duk wanda ya sharrafa wannan ɗaki, ya ɗaga shi, wa azzama, ya girmama shi, mimman hajjahu, cikin mutanen da suka hajjance shi, aw itamarahu, ko yayi umra gare shi, ya Allah ka ƙara mai tasharifan wa ta'ziman wa mahabatan wa takrima. Wa ya Allah, duk wanda ya hajjin wannan ɗakin Allah ya ziyarce shi da sunan hajji ko umra, ya Allah ka ƙara mai girma shi kanshi, ka ƙara mai sharafa, ka ƙara mai mayyantaka, ya Allah ka ƙara mai haiba, ya Allah ka ƙara mai karama. Mun gane? Ashe ko ɗaki ko wanda ya hajjin ɗaki ana ce Allah ya ƙara mai karama, ba wai sai wani mutum wanda yake wata ƙungiya ko wata ɗabi'a ba, kowa ana cewa Allah ya ƙara mai karama. Mun gane Hausa tawa ko? Ba wasu mutane za ka ce ko ka jira ka ji wasu na ce Allah ya ƙara fulan karama, sai ka ƙyale, ka ga kamar kai addu'a ba ka yinta saboda ka ji ta ga bakin wani. A addu'a ce open, kowa yana iya yi. Kana iya ce Allah ya ƙara ma iyayena karama, musamman ta barzahu in sun riga mu gidan gaskiya. Kana iya ce Allah ya ƙara malami na karama, Allah ya ƙara ma fulan karama, kowane ne, ba wai sai wani ba, kowa kana iya ce Allah ya ƙara mai ga ɗakin Allah ma an ce Allah ya ƙara mishi karama. Ga wanda ya hajji kawai, ta yi ba ma malami ba ne, an ce a ƙara mai karama saboda ya yi hajji, saboda ya yi umra. So kalimar karama ba wai ta tsaya ga wane duna wane ba, ta haɗe kowa, ana yi mai addu'ar karama. Mun fahimta ko? Wannan shi ne. To bayan ya yi wannan addu'o'in, fa ya'ti al-hajar al-aswad, sai je wajen hajar al-aswad, fa yuqabbilu, sai ya sambance sa, ya aza bakinsa akan bakinsa, ya ce bismillah Allahu akbar. Mun gane? Wato wannan saboda lokacin da malam yake magana ba duniya ba ta yi yawa ba. Mun gane? Hajji ƙwarorin mutane ne suke zuwa. So kaga babu irin cinkoso irin yanzu da ake zuwa kusan miliyan 1. Kun gane? To sai yasa to zaka je yanzu ba dama, sai dai ka je ka yi tsaye can daga wannan zanen da aka yi wanda yake saiti da wurin, sai ka ce bismillah Allahu akbar, sai ka yi haka shikenan, ka shafa ma bakinka shikenan ya isa. In kuma ka yi isharar ma ka wuce kuma ya isa, ka ce bismillah akbar ka wuce kuma ya isa. Daga nan za ka ci gaba da dawafinka har so bakwai. Mun gane? Wa ya a cikin dawafin mutum ya riƙa cewa Allahumma imanan bik wafa'an bi ahadik wa tasdiqan bi kitabik wa ittiba'an li sunnati nabiyyik. Kace ya Allah, ya Allah, ina yin wannan aiki imanan bik, a bisa imani da kai ya Allah, wa wafa'an bi ahadik, ina yi a bisa cika alƙawalinka ya Allah, wa tasdiqan li kitabik, ina mai gasganta, ina wannan aiki a bisa gasgantawa ga littafinka ya Allah, domin littafin Allah shi kira zuwa hajjin wannan ɗaki. Wa li sunnati nabiyyika, ya Allah ina yi a bisa koyi da biyayya ga sunnan annabinka sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa yabtadi'u at-tawafa minhu, sai ya fara dawafi daga gare shi, ai alhajar al-aswad kenan, daga wannan dutsen al-aswad. Duk yana tsaye yana wannan addu'o'i yana ishara gare shi. Wa yatufu sab'ata ashwatin min wara'il Hijr, sai yayi dawafi bakwai daga bakin Hijr Isma'il. Muna ganin shi ko wannan ɗan ginin mai fitilan nan, to ta bayan shi muke bi ba ta cikinsa ba. Wanda bai iya shiga Ka'aba ko bai samu shiga Ka'aba ba saboda wata daraja da alfarma da Allah ya masa, alfarma ta haɗa Allah ya baka ilimi ko ya baka karatu ko na alƙur'ani ka yi na ɗai ko ka zama wani shugaba, duk suna buɗewa sai mutum ya shiga. Mun gane? Allah ya baka alfarma wannan ka shiga, alhamdulillah. In bai baka ba, in ka shiga Hijir Isma'il ka yi sallah kamar ka shiga a ɗakin Allah ne, duka ɗaya ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Aisha cewa laula qaumiki hadisi ahadin bi islam laja'altu al-ka'aba ala qawaidiha ko ala qawaid Isma'il. Yace ba lahadamtu al-ka'aba wa ja'altuha ala qawaid Ibrahim ko Isma'il da wani abu kamar haka. Mun gane? Yace ba dan mutanen ki suna cikin kafirci Haka ba tsagoransa, da na da daidaita Ka'aba, wannan hajar na sanya shi an haɗa shi da ɗakin Allah, an gine shi ya zama abu ɗaya. Amma ina jin tsoron mutanenki, da an yi za a ce a annabi ya fara kaza, ya fara kaza. Saboda haka sai ya bari, ya bar shi, kuma tun barin shi har yanzu a haka yake. So da ko baka shiga wadda take rufe ba, in ka shiga wadda take buɗe, alhamdulillah, kamar ka shiga Ka'aba kai kanka. Saboda haka suke ba mutane dama, kowa da kowa ya shiga ya sallah raka'a biyu, raka'a huɗu, raka'a ko guda nawa dai, kamin askar ya fara cewa yalla ya haji, yalla akhirat, ka fita ka ba wani shi ma ya zo ya yi. Ka gane? Ta haka suke yi, haka suke yi. Alhamdulillah, in ka samu shiga ka yi wannan. Ja'ilin albaita an yasarihi, in za ka dawabi ka sanya bait, ɗakin Allah yana hagunka, kuma haka automatically da kaji yanzu haka za ka tafiya, domin za ka ga kowa haka yake tafiya, ba sai ka yi tambaya ba, kowa automatically haka yake tafiya, haka tafiyar take tafiya da kai kai kanka. Mun gane, ɗakin yana a hagunka. Mun gane ko? So as-salasatul uwal khababa, mala ya ce uku na farko zaka yi da ɗan sauri sauri haka, domin haka Abdullahi Ibn Umar ya ruwaito cewa haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, saboda haka shi ma yake yin ukun na farko da sauri sauri haka, ba gudu ba, ba tafiya ba, da sauri sauri haka. Saboda haka wasu ke kiran shi arramal, mutum yayi ramal, yayi tafiyar rairai haka da sauri sauri haka, ya ƙara sassaka, haka suke fassarawa. To kamar haka. Hudu kuma sai ya su normal, yayi guda bakwai kenan, alhamdulillah. Wastifa adadi sharɗin ka tahara, a cika adadin su kai bakwai fa sharɗi ne, kamar tsalki sharɗi ne kamin kai wannan aiki ko, to shi ma ka cika bakwai shi ma sharaɗi ne, in ba bakwai to ba su yi ba, sai an canza. Fa iza faraga sallah raka'ataini wal afdal wara al muqam, idan mutum ya ƙare shauɗi bakwai, yayi wannan dawafi da Ka'aba, yayi guda bakwai fa ya ƙare ko, to sai ya je muqamu Ibrahim bayanta, sai ya sallah raka'a biyu, shine afdal, ka koma bayanta. Otherwise in baka samu bayanta ba saboda cinkoso, duk inda ka yi a gefenta to yayi, kuma yayi daidai, amma an fi son ya kasance a bayanta daidai. Wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, yayi daidai da ita, in ba haka bai daura da ita, duk inda yayi. Mun gane ko? To bayan yayi wannan, summa yakhruj ila safa, sai ya je safa, fa yarka alaiha, ya hau safa, hatta ra'a albayt, yara albayt, har sai ya ga ɗakin Allah, fa ya tawajjah, sai ya huskance shi, domin da tsakanin shi da ɗakin Allah akwai nisa, akwai duci duwatsu ma, ya wuce su duk sai ya je safa. Amma yanzu duka gyara da tausayar da ake duk ta daidaita komai, ya komo cikin Masjidil Haram, shi ma a ciki yake. In kana ciki duka a gine yake, tun daga farkonsa har ƙarshensa baka ganin rana, haka ke tafiya tun daga Safa har Marwa. Wa yukabbir, to sai ya kabbara a wurin, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya ce la ilaha illallah wahda la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah, la na'budu illa iyyah, mukhlisina lahu ad-din. Ta haka zai yi wannan addu'a din kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Amma a wasu ruwayoyi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa abda bima ba da Allahu bih, inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al baita aw itamar fala junaha an yatawafa bihima. Yakan faɗin haka. Wani kuma ruwayi yana cewa ibda'u bima ba da Allahu bihi, ibda'u maimakon abda, ni ina fara da abin da Allah ya fara. Annabi wani wuri yana ce musu ku fara, ibda'u, ku fara bima ba da Allahu bihi, ga abin da Allah ya fara da shi na safa, ku fara safa sannan ku je Marwa. To wannan shine abin da yake kenan. Summa yanzil fa yas'a hatta yujawiz al-milain al-akhdarain, sannan ya sauka daga safa, domin sama take da yanzu aikin da aka yi an rarrage girmanta ne saboda ta daidaita, amma ita ɗin ce duci ne da kake ji ana dukin Jabal Safa, Jabal Marwa, duka duwatsu ne, amma saboda yawan aikin da ake sai aka daidaita su, amma duk da haka sun yi sama har yanzu.
Sai ka ɗan gangaro haka, gangarowa ba mai damuwa ba, sai ka wuce. To sai ka tafi, sai ka kai almilain al-akhdarain, za ka ga mil guda biyu. Yanzu kendudduka ne haka, kendur, green kendur haka za ka gane su, amma da mil ne. Mun gane wannan mil da ake kan titi ko? To haka aka yi shi, aka shafa mai fenti green. Saboda ci gaba yanzu duka sai aka sa wuta gulab gulab, aka sa ba gulab, fluorescent. Mun san fluorescent ai ko? Wannan abun mai tsawo, kendur. Yanzu mutane sun ba amfani da shi, sai wura gululuwa kawai yake amfani. To wannan kendur so aka saka, da ka zo za ka ga bambanci wurin. To mun gane. To sai ka daina gudu can fara wasu, ka fara gudu, ka zo ƙarshen sai ka daina gudu. Haka ake yi. Sun yamshi hatta ya ce marwa, sannan ya daina gudu, ya yi tafiya normal tafiya, sai ya je Marwa. Fa yaf'alu alaiha kasafa, ya yi irin aikin da ya yi kamar Safa. Wa zalika shaudun. To da ka kai wurin shi ake cewa shaudi guda, kayi ɗaya. Ba wai sai ka je ta dawo Safa ɗaya ba, a in ka je biyu kenan. Wannan da ka tafi daga Safa zuwa can Marwa, kayi ɗaya kenan, shauɗi ɗaya kenan. Daga Marwa in ka taso ka koma Safa, kayi biyu kenan. Haka lissafin su yake har guda bakwai. To lissafin su ya saba da sabanin me? Ɗawafi. Shi ɗawafi daga inda ka fara sai ka dawo wurin shi a ɗaya. Mun gane ko? Shi ko daga inda ka fara ka kai can ƙarshe kayi ɗaya, in ka dawo biyu kenan. Mun gane? To wannan shine. Summa yati bi tamami sab'ati ashwat kazalik, sai yayi cikar shauɗi bakwai kenan. Wa hadha sa'i huwa rukun. To wannan shi ake kira sa'i, kuma rukun ne min arkanil Hajj. Idan babu shi babu haji. Kuma rukun ne min arkanil umra, in babu shi kuma babu umra. To ne ya kamata mu tsayar da wannan karatu a gurguje, sai wani sati in Allah mai kowa mai komai ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.